Rabuwa ce sanadi. Babi na 30. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke allura ce cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Haka suka yi ta kukansu suka gama, sannan suka koma ƙasa. Bayan kwana 2, shi kuwa Muktar duk ya tashi hankalinsa, domin dukkan wayar tasu in ya buga baya samu. Duk ya fita hayyacinsa, duk ya koɗe ya rame. Ganin ba mafita ya fita gari don zagawa yawo. A ƙarshe ya je gun abokinsa da suka yi karatu tare. Lemu ya kurɓa, ya ce, "Aboki, ina cikin matsala, na rasa gane kaina. Please help me." Mahmud ya ce, "Meye matsalan ne?" Nan ya kwashe komai ya faɗa mai. Mahmud ya ce, "Tab, amma kana so ka haɗa wa kanka zafi fa. Domin abin da ya wuce ya riga ya wuce. Da ka sani ka riƙe ita Hassanar, tunda ka ga ita Hussainar dalilin kana soyayya da Hazzi ɗin." Ta ce, "A'a, ka san tunda blood sister ne, dole ka samu problem. To tunda abin ya zo, sai kai haƙuri da ita Husaina. Ka ɗau ƙaddara ka riƙe Hassana." Muktar ya ce, "Wallahi baka san son da nake wa yarinyar nan ba ne. Na kasa cire ta a raina. Idan na ce zan tsaya don kamar su ɗaya, to zan cuci kaina. Domin wallahi kama da wane bata wane. Matsalar yanzu dukansu sun janye ni, sun ja baya da ni, sun juya min baya." Mahmud ya sa dariya, "To ba dole ba? Kana neman zautar da yara? Sai ka nemo wata bayan ga mata nan a gari kyawawa." Muktar, ni ai in ba ita ba sai rijiya. Mahmud ya ce, "So da dama mutum ya yi ta haƙilan abu ba shine alheri a gare sa ba. Shawara ka yi istikara, wato neman zaɓin Allah. Idan za ka so akwai wani malami da yake istikara, sai ya yi ma. Idan kai ba za ka yi ba, sai ya baka wata shawarar ma tare da addu'a." Jikin Muktar ne ya yi sanyi ya ce, "Ni ban son zuwa gun malaman nan, 'yan duba fa." Mahmud ya ce, "Wallahi wannan malami ne kawai, addu'a yake yi ko ya baka ka yi da kanka bisa koyarwar addinin Musulunci. Kai dai ka zo mu je kawai." Muktar ya shafa kansa ya ce, "Yau ina busy, amma gobe sai ka yi mani waya after na dawo daga aiki sai mu je." Washe gari kuwa bayan komawar Muktar daga aiki, Mahmud ya kira shi kan zuwansa. Nan ya ce ya same shi a gida direct. Gidan ya je lokacin har ya yi wanka suka rankaya unguwar Mandawari. Zuwansu kuwa ba kowa a gun sai malamin yana karantar da wani yaro. Ganin su yasa ya sallame shi. Mahmud suka gaisa, malam ya ce, "Mahmud, kana nan dama?" Ya ce, "Eh wallahi malam, yau ma abokina na kawo." Ya nuna Muktar, malam ya ce, "Masha Allah, me ke tafe da ku ne?" Mahmud ya gyara zama. "Malam, matsala ce akan neman aure. Shi wannan abin ya zo masa a baibai." Nan ya sanarwa malam, sannan ya ɗora da yana so a yi mai istikara ta aure, neman zaɓin Allah. Malam ya ce, "Masha Allah, hakan shine daidai. Hakan koyarwar Manzon Allah ya umarce mu kan mu istikara a sha'anin aure. Sai ka ga mutum ya yi ta bulayi, ka ga abu ba alkhairi ba ne a gare shi." Nan ya tambayi sunansa, ya ce su dawo nan da kwana 3 zai yi istikara wanda Annabi ya koyar. Abin da na gani zan sanar da ku. Godiya suka yi suka aje kuɗi. Ya ce a'a, su je ya yi don Allah ne. Da ƙyar ya karɓi 200. Tunani take amma ta ƙi bari Huzzi ta gane. Da sun haɗa ido za ta basar. Huzzi na kula da ita. Tashi ta yi ta je wajenta ta zauna kusa da ita. "Sis, ya kamata ki daina tunani. Komai yayi zafi maganinsa Allah. Na san kina ƙaunar Muktar. Kawai ɓacin rai ne yasa kika ce kin haƙura. Amma na san yana manne a ranki. Amma ta wani sashin ni na fi so ki nuna ɓacin ranki kan abin da ya yi miki, ki nuna ke ma mace ce." Hazzi ta ce, "Haka ne, na ɗau shawararki kuma na daina tunani." Ta ce, "Yauwa sis, akan me?"
Wani namiji zai sa ki kina tunani? Ai yanzu an daina hakan. Dariya Hazzi ta yi. Ka ji Huzzi, kamar ke ce yayata ko? Sai wani karyar da kai kike, wai irin big yaya ɗin nan. Allah sai ya so ni ce babba ɗin. Dariya ita ma ta sa. Yo meye marabar dambe da faɗa? Nan ta mantar da ita suka shiga hirar duniya, da yake yau ba lecture. Ƙarfe 4 na yamma, Sadi kuwa tana zaune sai tunani irin abin da za ta yi wa Huzzi take yi. Amma ba idea, sai kwancewa take tana saƙawa. Sumi da ke taje kai ta ce, dama wani ɗan adam ɗin shi ke ɗora wa kansa wahala. Sadi ta ce, ba ruwan mutum, na ga zan iya ne. Sumi ta ce, a yi dai mu gani. Daidai lokacin wata mai aiki ta shigo. Wai ana sallama da Anty Sadi. Tsawa ta daka mata, da sauri ta fita. Sumi ta ce, a bari dai ya huce. Wallahi ki yi amfani da damar ki kan ta kuɓuce miki. A to, kalle ni nan, yanzu cizon yatsa nake. Mistake da na yi yana damuna. Ba mai leƙo ni, don ma ina zuwa school. To ka zo ka gama ba mashinshini. Wanda da can Allah ya baka kayi watsi da shi. Kayi abin da ka ga dama. Allah Nazi ya cuce ni. Duk shi yasa na kori samarina masu sona da gaske kan zai aure ni. Amma shi nan kuwa shine mayaudari. Allah ba zan yafe ba. Sadi ta ce, ke da ni not the same. Don haka ba lallai yanda ta faru da ke ba ni ta faru da ni. Nan ta miƙe don fita, ganin wanda ke sallama da ita. Tun daga ƙofa ta yi tsaki. Ɗan nacin ya ƙi haƙuri. Wallahi yau sai na mai wulaƙancin da shi aka ce ya ganni a hanya ba zai kula ni ba. Zuwa ta yi ta tsaya, Faruk gani. Ya ce, ya gida, lafiya? Sannan ta ce, yanzu dan naci ba za ka rabu da ni ba? Wai ni kaɗai ce mace a Abuja ne? Ya ce, ba wannan ba ne ya kawo ni. Na san ina son ki don so. Tunda kin ƙi ni, dole na haƙura. Domin son maso wani ƙoshin wahala. Tuntuni na haƙura. Kawai dai zan sanar da ke ɗaurin aure na next week. Don na samu nima mai ƙaunata. Nan ya zaro IV ya bata ya ce, Allah ya ƙaddara saduwar mu, ya baki wanda kike so. Nan ya juya ya tafi. Kallon katin ta yi ta taɓa baki. Da ya fi maka, don ni ba tsararka ba ce. Ta yiwu kucaka ce irinsa. Tsaki ta yi, ta shige gida. Ganin Sumi a falo ta ce, ke ashe wai Faruk aure zai yi, har da kawon IV. Sumi ta ce, tab, kin yi sake, na dafe. Amma ta ce, ke ni ba son sa nake ba, sai handsome. Taɓa baki Sumi ta yi ta ce, Allah ya kyauta. Bayan kwana 2, su Muktar suka koma gun malamin. Ya yi musu bayani kan istikarar da ya yi. Ya ce, a gaskiya lamarin nan kan ita wadda kake so tabbas ba alheri a gare ku da ita. Hatsaniya ce sosai a gare ku. Sai dai ita ɗayar na ga kamar da sauƙi abin naku da ita. A tunanina ya kamata ka haƙura da ita Husaina, saboda kwata-kwata ba alkhairi a tsakaninku. Duk wata soyayyarta da kake ji ka fawwala wa Allah, domin shi ke tsara lamuran mutum don ya jarabce shi. So da dama abin da kake so ba shine alheri a gare ka ba, sai ka ga wanda baka so ɗin shine alkhairinka. Domin Allah shine masanin gaibu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu wannan istikara ɗin. Shawara da zan baka, ita Hassanar ka koma wajenta ku sasanta. Idan da rabon aure a tsakaninku sai kaga an yi. Sannan ka yi ta addu'a kan Allah ya cire ma soyayyar da ke ranka, domin ba alkhairi a tsakaninku. Tunda malam ya fara magana yake zufa. Sai Mahmud ne ya ce, Malam, mun gode, kuma insha Allahu za mu bi abin da ka ce da shawarar da ka ba mu. Malam ya ce, madalla, kai Muktar ka yi haƙuri haka. Allah ya so matar mutum kabarinsa. Idan baka samu wannan ba, sai kaga Allah ya baka mafi alheri a gare ka. Mahaƙurci mawadaci.
Allah yana ƙaunar masu haƙuri. Nan ya ce, ga addu'a zan baka, ka je kana yi na samun natsuwa a ranka. Nan ya ba su takarda suka yi godiya suka tafi. Tun a mota yake share ƙwalla. Shi kansa Mahmud, Muktar ya bashi tausayi. Domin bai taɓa ganin irin a zamanin nan wanda ke son budurwarsa kamar yadda Muktar ke son Huzzi haka ba. Ya yi ta bashi baki. Muktar ya ce, tabbas Allah shine sarki. Mutum bai san komai ba. Insha Allahu zan yi ƙoƙarin cire Husaina. Duk da na san son ta a jini na yake. Zan yi ƙoƙarin maida shi kan Hassanar. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Mahmud ya ce amin. Haka ya je ya sauke Mahmud a gida, shi ma ya koma gida. A galabaice. Ɗakinsa ya shige ya kwanta kamar mai bacci, kamar marar lafiya. Bayan sati ɗaya, satin Muktar ɗaya yana ciwon so, da ƙyar da ban bakin da Mahmud ke mai da kuma addu'o'i da yake yi, ya ji zuciyarsa ta samu natsuwa. Yau yana ofis ya gwada kiran Hazzi, sai ringing take bata ɗauka ba. Daga ƙarshe ma aka kashe. Dafa kai yayi, shi kansa ya rasa me yasa yake ƙaunar su. Nan ya sa aniyar gobe zai je Abuja don a yi ta face to face. Washe gari kuwa ƙarfe 12 ta yi mai a Abuja. Ya sauka inda ya saba sauka in ya zo, sai kamar ƙarfe 4 sannan ya yi wanka, ya yi fes. Miƙewa ya yi ya tafi Asokoro. Mai gadi ne ya gan shi suka gaisa. Kamilu da ke gefen mai gadi shi ma suka gaisa. Nan ya rufe gate ɗin. Muktar ya fito daga motarsa. Yana cewa Kamilu ya sanar da su Hazzi ya zo. Nan Kamilu ya tafi. Suna zaune Gwaggo na ba su labarin wani buzu mai saida shayi. Kamilu ya shiga. Yau fa saurayin ɗaya ya zo yana neman ku. Kallon juna suka yi. Huzzi ta ce, ni kam ba mu yi da Shirem zai zo ba. Ko dai sabon saurayinki ne Hazzi? Dariya Hazzi ta yi. Ai ya ce zai zo, na ce a'a. Kin san ban sanar da mom ba. Gwaggo ta ce ku dai je, ba daɗi hakan. Haka nan suka saka hijabi suka fita. Kujeru uku Kamilu ya kai musu, wata 'yar rumfa mai kyau. Hazzi na ganinsa ta haɗa rai za ta koma. Huzzi ta ce, sorry sis, zo mu je mu ji da me ya zo. Haka suka je sai kallon su yake suka zauna kamar mai in'ina. Sai dai ya yi ma Hazzi kyau, amma bata nuna ba. Ya ce, na san na yi katoɓara, amma ku yafe ni, domin wallahi abin ne ya yi min yawa. Ya kalli Huzzi, na janye magana ta Husaina. Na yarda da ƙaddara Allah, dama bai yi za mu yi aure ba. An bani shawara na ɗauka. Sannan ya juya kan Hazzi ya ce, ki yi haƙuri, wallahi ba a son raina na yi ba. Insha Allahu kulawa da soyayyata zan tattara su a kanki. Daɗi ne ya ishe ta, amma a fili ta taɓa baki. Murmushi yayi ya ce, Huzzi, ki bata baki ta yafe ni. Huzzi da ta ji komai ya yi mata sauƙi, ta ji daɗin matsalarta ta fara kaucewa. Ta ce, kar ka damu, insha Allahu komai zai daidaita. Kai ma sai ka yi haƙuri kan abin da za ta yi ma, domin ta yi zuciya. Ya ce, na gode Husaina. Nan ta tashi ta ce, na bar ku lafiya. Ɗan binta da kallo ya yi, sannan ya dawo da kallonsa kan Hazzi da ke latsa waya ta haɗa rai. Sun zauna jigum-jigum, magana yake mata amma kanta na ɗauke, sai latsa wayar da take yi. Ɗan shiru yayi ya sunkuyar da kai. Ɗan satar kallonsa ta yi, ya ɗago ta juya da sauri. Murmushi yayi ta taɓa baki. Hazzi, ki yi haƙuri bisa abin da ya faru. Tabbas ba zan miki ƙarya ba, na so Huzzi, amma na ga abin ba mai yiwuwa ba ne ba. Haka Allah ya tsara. But now ke ce nake so. Dalili dama can ina kallon ki a Huzzi. Please mu dawo love namu. Dakatar da shi tayi tace, wato ma ba za ka so ni dan Allah ba, sai ta dalilin sis ko? Wannan dalilin ne ma yasa kaga na haƙura da kai, ni kam ka ƙyale ni.
Fu ta tashi, zuciyarta na tuƙuƙi da haushi. Don tsayawa ta yi a gefen fulawa ta saka kuka. Allah ya gani tana son Muktar, amma ta yi dana sanin saninsa. To masu sauraro, bari mu dakata.